To, akwai bambanci, wato yanzu haɗa sallan magriba da isha saboda ruwa, za mu haɗa a wannan zamanin namu lura da ana yawan ruwa, ko garuruwanmu da ko zamaninmu da akwai tituna masu kyau, akwai fitillu, kuma dalilin da ya sa ake haɗawan saboda in aka yi ruwa a wancan lokacin a hanya na cakuɗewa, ana kasa zuwa gida saboda ba fitilu, ba motoci, ba kaza. To, jazakallahu khairan. Wato wannan matsala ce muhimmiya a cikin usulul fiqh. Shine shi hukunci da ka gani yana da illa, yana da hikma. Yana da illa, yana da hikma. Za a iya rasa hikima, illa na nan, hukunci ba zai tashi ba. Amma shi illa ya duru ma'al hukmi haithu da. Illar haɗa sallah shine ruwan sama ko hadari mai ƙarfi, zaton ruwan saman kenan, mazinna ko ma'inna. Hikimar shine ɗauke wahala saboda hanya da sauransu, cakuɗewa, mutane za su koma a ƙasa ba takalma, ƙafafunsu za su nitse. Wannan hikima ce. To ko ba hikima a shari'a wajen jamhurin malamai fa, ko ba hikima, in dai illar tana nan, hukunci yana nan. Ina fatan mun fahimta. Ka ɗauki tafiya da azumi da ƙasru ma da shan azumi, duk me yasa aka ce a yi? Ai hikiman shine wahala, mashakka, ko shine dalili. In ana tafiya ana azumi, ana tafiya a ƙasa, wata ran in zaka je daga Jidda zaka je Madina, ko zaka je Makka, ko daga Makka zaka Madina, ka riƙa kallon hanyoyin kana zuwa da shi a kwakwalwanka cewa nan ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi da kafafunsu wani lokaci ba takalmi. Ka duba waɗannan tsakwaikwanin duwatsun. To, kaga duka wannan a irin wannan yanayin ne su suke rayuwa. To saboda mashakka ɗin, saboda wahalan da ke ciki, ko sai aka ce za su iya shan azumi. To amma illar shine tafiya. Tafiya. To matukan akwai tafiya, abin da ake kira tafiya, za a iya shan azumi. Sawa'un mashakka tana nan, ita ce hikma, ko ba ta nan. Wallahi wannan karatu ne mai muhimmanci, amma wanda ka san su ilimin usulul fiqh da maqasid ilmoma ne na raba gardama, amma ga wanda ya fahimce su da kyau. Karatu ne mai matukan muhimmanci idan an fahimce shi. Idan kuma an fahimta, to za a iya haɗa sallah matukan akwai ruwa ko akwai yoyuwar ruwa, sawa'un mashakkar tana nan ko ba ta. Ita mashakka ba sharaɗi ba ne. An fahimta? Ita hikima ce. To ita kuma hikima ba dole ta iya za a iya zama ba ta, amma hukunci yana nan. An rasa ta, amma hukunci yana nan. Ko? Bari in baka misalin da zaka gane ƙwarai da gaske. Yarinya ce bata isa al'ada ba, sai aka yi mata aure, sai ya sake ta. Za ta yi idda? Za ta yi idda? Dole za ta yi idda kaulan wahidan. Wata 3. Ko a ce, eto, adadin abin da dai idda. An fahimce ni? To wannan shi ne.